Hukumomin Najeriya da CDC sun bullo da wata hanyar yin gwajin cutar Mpox cikin gaggawa a mahimman mashigan Najeriya, wanda ya kasance wani ɓangare na matakan sa ido don gano ƙwayar cutar. Timothy Obiezu daga babban birnin Najeriya Abuja ya aiko mana da rahoto akan wasu matakan kariya na gaggawa da hukumomin Najeriya da CDC suke ɗauka da zimmar daƙile yaɗuwar sabon nau'in cutar Mpox.
A ɗakin gwaje-gwajen cututtuka na ƙasa na Najeriya da ke Abuja, ma'aikatan lafiya suna yin gwajin cutar ƙyandar da ake kira Mpox cikin sauri. Matakin dai na zuwa ne bayan da hukumar sa ido kan cututtuka masu yaɗuwa ta Afirka ta CDC a makon da ya gabata ta ayyana cutar a matsayin mai barazana ga lafiya sosai. Cutar ƙyandar cuta ce mai saurin yaɗuwa da ke haddasa ƙuraje masu fitar da ruwa a jikin bil'adama. Gwamnatin Najeriya ta ce har yanzu babu wanda ya kamu da sabon nau'in cutar a ƙasar. Yayin da ake gwajin cutar don samun sakamako cikin sauri a ƙasar, hukumomi na sa ido sosai akan jihohi tara, ciki har da Legas da babban birnin tarayya Abuja. Hukumomi suna kuma rarraba kayan gwajin cutar ga jihohin da ke tattare da haɗarin cutar sosai don taimakawa wajen gano cutar cikin sauri da samar da magani da faɗakar da jama'a. Jide Idris, babban daraktan hukumar CDC ta Najeriya, ya ce ya zuwa yanzu a wannan shekarar, hukumar ta samu rahoton mutane 39 kacal da suka kamu da cutar Mpox, kuma ba a samu mace-macen da ke da alaƙa da cutar ba. Amma ya yi gargaɗin cewa yana da muhimmanci a sa ido sosai.
Because of people coming from outside,
Saboda mutanen da ke shigowa daga ƙasashen waje, musamman matafiyan da ke zuwa daga wuraren da aka sami barkewar cutar sosai, akwai buƙatar mu tabbatar da cewa mun bi diddigi don daƙile yaduwar cutar a cikin ƙasar, musamman nau'in Clade 1.
Babbar hukumar kula da lafiyar jama'a ta Afirka ta ayyana cutar Mpox a matsayin mai barazana ga lafiyar al'umma bayan da ta tabbatar da cewa mutane kusan 3,000 sun kamu da cutar, sannan wasu sama da 500 sun mutu a ƙasashe 13 na Afirka a wannan shekarar ta 2024. Cibiyar CDC ta Afirka ta yi gargaɗin cewa sabon nau'in cutar wanda aka fara gani a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo shi aka fi saurin kamuwa da shi a baya-bayan nan, kuma yara sun fi fuskantar haɗarin kamuwa da shi.
Mpox is a global threat.
Cutar ƙyandar biri barazana ce ga duniya wadda bata san bambancin iyakoki, ƙabila ko aƙida ba. Cuta ce da ke auna rauninmu.
Ƙwararre a fannin cututtuka a cibiyar kula da cutar sida ta Afirka ta Kudu, Salim Abdulkarim, ya yi gargaɗin cewa akwai buƙatar a tashi tsaye wajen yin gwajin cutar.
Hujjojin da muka tattara akan adadin waɗanda suka kamu da cutar da mace-macen da aka samu kaɗan ne daga abubuwan da ke tattare da babban ƙalubalen. Kuma dalilin shine alamomin cutar Mpox ba su da tsanani sosai, ba a sa ido sosai, ba mu da isassun kayan aikin gwajin cutar da ake buƙata, da abin bin diddigin waɗanda suka yi mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar da kuma sanar da hukumomi.
Sai dai manazarta sun ce nuna kyama ko wariya da yada bayanan ƙarya na iya kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi na daƙile yaduwar cutar Mpox.
Akwai buƙatar a samar da wasu hanyoyin tura saƙon gargaɗi don ya kai ga matakin karkara ta yadda za a iya daƙile cutar, amma amfani da gidajen rediyo da talabijin kawai ba zai wadatar ba.
A shekarar 2020, Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta ayyana Mpox a matsayin cutar da ke barazana ga lafiyar al'umma bayan da aka samu ɓullar cutar a ƙasashe sama da 70. Yayin da Najeriya ke shirin fuskantar yiwuwar ɓarkewar cutar, masu sharhi kan harkokin lafiya sun ce akwai buƙatar a ƙara ɗaukar matakan kariya, kuma akwai buƙatar kamfanonin ƙasa da ƙasa su kawar da barazanar.